Girman Allah, abin nan an cuce ni. Ka gani? Na buga wannan daidai, wannan daidai, sai aka juya mun wannan. Wannan irin abu ne.
Ina ta ma ci gai. Haka yana na Allah.
Ni harkar nan na gaji da ita wallahi. Kawai zubawa nake ba labari.
Kai. Wai kuna nan kuna ta duba lambobi kenan.
Billahi lazi na fi wata 7. Idan lamba ta ta gifta, Allah ya tsine mu. Yanzu ne ma ta dan mun dan mutanen lamba ɗaya ta zo a gaba, ɗaya ta zo a baya. Wallahi tallahi.
A ainihin gaskiya na dafe kuɗi. A yau na kwashe wasa.
A haba.
Ba ci ne ban lamba.
Mahaukaci. A haba.
Kun gwanan kai ma. Ai nan na dafe na. A ganin su ne kai kuɗi ne.
Mahaukaci.
Mahaukaci ne ban lamba.
Na sunan
Kai.
Kai kake tambaya.
Kai. Mahaukacin na ina yake?
Kai, bari ka jin gaya ma.
Eh.
Wannan mahaukacin ya dawo mahaukaci. Domin zuwa zan siya mai kaya. Da mai wanka in kai shi gida. Kullum ya fito shi ne ban lamba.
Kana wa annabi Nuhu. Dan Allah sunan mahaukacin.
Tambaya ta kake?
Eh, a wani layi ma yake?
Kai, ku koma ku zauna. Daga ba ku 1,000 ku.
Ai kai mai kuɗi ne, duk abin da kace yi dai. Na rantsa da Allah yi dai.
To ku ci gaba da irga lambobi.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan kuɗin?
Na'am.
Na rantsa da girman Allah.
Eh, ka gogo mi da mata ta gama.
Kai da ka santa. Ai ni yanzu nan bara in gaya ma. Dama can Aminu mai talakawa na ranci ₦1,000 sa.
Na'am.
Shi ne sai na ba kuɗin sa.
To yanzu ya Yanzu ya za a yi wajen mai dan wake.
Kaga shi kenan. To shi ne me?
Na'am.
Eh.
Wallahi dan wake.
To shi kenan.
Yanzu a wannan ko?
A ko.
Na'am.
Ko da me?
Ina wuni, Alhaji?
Ina wuni? Ina gajiya? Madalla.
Dama ka san bikin ne tunda ya zo gab, bai wuce saura sati 2 ba, shi yasa na ce to bari in zo, akwai sauran 'yan hidimomi wanda ba a ƙarasa ba.
Duk baka tanada ba? Ai ba a haka. Ai duk abin da mutum ya tarko aure to ya shirya. Ni yanzu kaga da na yi aure na, kaga sadaki na, komai na da laifi na da dukkan wani abu da ya na hidima aure da motoci da komai da komai. Ni na kirkirar wa kaina, na tsaya na yi bikin.
Ai ka san Alhaji, shi auren farko duk iyaye ke.
To kamar ya, to ni ma ba iyayena ne suka yi mun ba. Na shirya komai, ba wanda ya kawo mun banda abokanai suka dan kawo mun tallafi. Kai ko irin abokanan ma da suke kawo tallafi ba ka da su. To yanzu yadda za a yi, zan samu kamar wannan dubu, zan samu ɗan 30,000 in baka. Zan samu 30 in baka. Shikenan.
To na ce magana sadaki.
Sadaki. Ni wallahi kai nake jira kawai mu je mu raka ku, ayi mu je mu haɗu da yan uwa da dangi a ɗaura. Ai ni nake ka gama. Kuma ku yaran yanzu kawai sai dai komai abin. Yanzu misali in amma auren ya kenan wajen nemo abin da za ku yi.
Ai ka san da yake kasuwa ne. Ka samo dai 1,500 ya.
Zan tsaya zan yi. Sai me?
Ni so wallaba na yinsa don tsoron kar ya ɓata raina. Ba auren nake tunani ba, zaman yau ɗin da kullum. Ba auren ba ba.
Ina ne? Ina.
Mai gida, har ka fito.
Allah Allah
Mutane ya mun yawa. Ka rage.
1,500 cewa ya yi yawa.
Wallahi ya yi yawa.
Ni dai wallahi ba na wai na baki wai sai ki can ya miki yawa.
To shi kenan, na gode, Allah ƙara buɗewa. To a yau ba hular kuma?
Na sha'afa.
Bari in je in ɗauko maka. Saurin me kake kuma yau? Ko wata ka je ka gani ne?
Na fa abokina ne tun da shi ma yake ta kira.
To ka jira in ɗauko.
Kai. Ba ɗaya ne.
Ni dai ni yau zan sa.
To.
Ita?
Sunan wani.
Ne.
Dan fim wai shi ciro. Yara nan sa guda. Yara nan gyara.
Kai, kana da tsokana kake, ni ban iya sa hula ba kenan.
Gaskiya dai da sauranki.
A'a.
Zan tsaya zan koya.
Kos ko na je na koya na sa hula yanzu na samu ka yaba ni.
Yanzu dai tafiya zan yi ba
Ai wallahi ka gani yadda kai mugun kyau.
Dan ke ce kyau ba ni.
Sai ka dawo.
Yawwa, kai,
Ɗauki wannan mai damun shi daga can, zan haɗa shi da ɗan uwan shi, zan gyara shi kafin matan nan ta zo. Yawwa. A to waye ogan in ogan baya nan? Kaga amma mai wancan abun canza mai guri shi ma wancan. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawwa. Yawwa. Alhamdulillah. Yawwa.
Da Allah, kuna masu kayan nan?
Eh, mu ne.
Da Allah, ko muke yi mun sai nake so a yi mun da komai. Da Allah, amma a samu abu mai kyau, katako mai kyau. Kamar wannan da Allah kuna yi kamar shi ake yayin.
A wannan ƙwarai kuwa. Idan ake yayi daga nan har
Yawwa. Kamar wannan da Allah za mu ci a nawa ne?
Wannan yi ma su za a yi.
Za a yi mun.
Ba matsala, za su ɗauki 500,000 ne.
Haba. Haba ma. Ai sauƙi za a yi, yanayin abin ka sani sai a hankali.
Ai sauƙi aka duba aka faɗa ma.
Haba, 500,000 ai yayi yawa.
To ai
Yayi yawa 500,000. Ai ya gaya mun dai nawa za a yi.
An cire ma.
Ai abin ba na 50 ba ne, ranka ya daɗe.
A
Abin ba na 50 ba ne.
Da oga da 600,000 zai fara ce ma.
Yana ga ba za mu daidaita da kai. Amma sauƙi, domin ka gaya mun dai nawa zan ba da. Ina ga za mu daidaita da kai. Sai mu daidaita, ba za mu daidaita ba sai in je duba wani wajen in samu masu aiki.
Ko ciniki ba yaƙi ba ne. Idan aka ba a sannu sai kaga an samu matsala.
Gaskiya su dai nawa za a mun kawai?
Gaskiya ba ragi ba ƙari, ₦300,000 ake. Kana so za a ma su masu kyau. Ka gan su nan.
Kamar yaushe za mu zo mu karɓa?
A ba matsala, in ka ba da advance kuɗi suna hannu, a siyo kayan aiki komai da komai. A sati ma za a iya yi masu.
Yanzu to na zo wa zan ce kenan?
Da ka zo a Hassan kafinta.
Ko da ke aka ban malam baka.
Eh.
Ba matsala.
Yawwa. Mu muna nan ko da yaushe, da ka zo normal za ka Yawwa.
Samun lambar ka. Dala amma mai kyau ko irin wannan ɗin, amma sai dai wannan ɗin a samun kamar ko ja ne. Saboda na ga yawanci jan zai ɗan fasa.
Yawwa.
Yawwa.
Wayar tana gun caji, amma da ka kira za ta shigo. Da na ga an so zan ga nan ba zan kira ka.
Shi kenan, wa suna?
Hassan kafinta.
Hassan kafinta.
Yawwa.
Da Allah fa riƙe amana fa.
A ba matsala. Yawwa.
Yanzu ma nan ba kuɗi da yawa, yanzu zan ba da advance nan da 20,000 ba.
20,000.
Eh, sai ba mun Allah da
Ai ba matsala, ka 20,000.
Ba matsala.
Sai a fara siyo ɗan kayan da za a ko kusa aka siyo.
To shi haka ne, haka ne.
Yawwa. Nan da kwana 2 idan ka dawo sai a saka sauran.
Ga shi nan 20,000.
To shi kenan, ba matsala.
Na kira ka zuwa da kuna jibi ne, zan zo sai in ba da wani abu kuma.
To shi kenan.
Da Allah ba mun fa aiki mai kyau. Da Allah a taimaka.
Ba ka da matsala. Ai nan da ka zo kamar an gama ma komai.
A cika alƙawari. Ai na kayan ku masu kyau.
Nan da sati ɗaya
Iya kaya, shi yasa ma na ce nan zan
Da sati ɗaya ka zo da mota, jera ma su kawai za a yi.
Ga wasu can su ma ana yi na zamani.
Wallahi.
Gaskiya kun yi aiki.
Amma fa nan fa su masu kyau ne fa.
Na gani.
Yawwa.
To shi kenan, bari in je, ana jira na a can.
To shi kenan.
Godiya nake ba. Sai gobe, sai jibi na zo.
Ka fa kira ba.
Zan kira ka, zan kira ka. Allah ya masha Allah.
Yawwa.
Yawwa.
Samu ya samu. Wayya.
Ara mu.
Kuɗaɗen
Kuɗin nan ai
a dubas ɗin aiki ne yan oga baya nan, waye oga?
Manaja kai ne oga, amma dai yanzu ka ara mu kuɗi.
Me za a siyo? Me za a siyo? Me ne ba a siyo ba? Da ba su zo ba ba.
Sai mu kai da wannan.
Kayan? A kan shi ba ake ka faɗa baran nan ba.
Ara mun kuɗi.
Kana kallon mata ta zo da 'ya'yanta ta kafe mana a nan akan kayan.
Ara mun kuɗi.
Da aka samu aka ƙarasa
Ka ara mun kuɗi. Ara mun.
To shi kenan, ku je, zan zo na ba.
Yanzu nake so.
To ban duba na ga kuɗaɗen ba, ina zan zo da zahiri na gano ko kake sai ka ga abin da aka bani. Kaga, ɗauki wannan ka je a gyara ka gyara mu. Wannan ka kafa shi a bayan kujerar nan da ka tsani. Yawwa. Ya gyara ta. A yawwa, shi ka gama da wancan, ɗauki wannan shi ma ka je ka gyara shi. Kar ka damu, ka je kawai, zan zo na ganka.
Ya ni ka duba ni mana da Allah ka riƙe ka je gidan gidan ka.
Ai ba a tashi daga aikin. Kun san ta gaban ku nake bi na wuce in zan.
Kai ma
Ka san dai ba zan fita baya ba.
Mutane ke mutane wannan.
Zan zo, zan zo. A da kayan. An jima matan nan za ta zo ta ɗauki kayan ta fa.
Ce Ladidi mai kayan miya ko kuma a'a?
Wannan matar da ta zo nan na wacce ta zauna a ta wuni a nan.
Kada ki je amarya. To ya ake ciki yanzu?
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, a lafiya.
Allahumma amin. Na gode. Na manta akwai abin da nake so na faɗa miki, na manta amma yanzu na tuna. Kada ki dinga yawan shiga gidan maƙota. Idan kina yawan shiga gidan maƙota, idan ba ki ce ba ma za a ce kin ce. Saboda in ba haka ba gidan nan zai zama kamar bus stop. Abin da baki ba za a ce. Kin san dai halin mata ƙananun gidan. Zaman ki a gida tunda kina da waya. Ga fina-finai an tuttura miki fina-finan su kan sa sai da an tuttura miki. Sai ki zauna ki kallon ki hankalin ki a kwance. Kin ji? Kin ji abin da na faɗa?
Allah ya yarda zan kiyaye.
Dan Allah ki kiyaye.
Ba matsala.
Yanzu ni zan fita, ba wani abu da kike so za a
A'a, ka zo da abin da kake so.
Yawwa, insha Allah.
Allah ya tsare. Da lafiya.
Sai na dawo.
Malama Maryam kenan. Ya gida, ya hidima?
Wallahi lafiya ƙalau, da fatan ka zo lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi. Wato ko ƴan magana sun ce abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama gaske. Gashi yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci wanda ba ma
Ka idan baka sani ba, tun farkon haɗuwana da kai har yanzu ban daina addu'ar ba Allah ya mallaka min kai a matsayin miji, kuma gashi Allah ya mallaka.
Gaskiya ne, Allah ya karɓi addu'a. Ni kaina na taya ki murna da farin ciki da Allah ya karɓa. Gashi har yanzu ya kama bikinmu bai wuce saura sati ɗaya ba. Don haka sai dai mu ƙara gode ma Allah, Allah ya ba mu zama lafiya a gidan aurenmu. Yanzu abin da za a yi shi ne, ki yi ƙoƙari ki ga ƙawayenki, ki gama tsare-tsaren da za ku yi tun daga wajen gina walima irin taku ta mata da sauran abubuwa. Ni ma dai ya kamata a gurguje in je ko?
Dan ni ma yanzu zan je in samu su Aisha, ni yadda ake ciki, duk abin da muka tattauna sai na kira ka na gaya maka.
To shikenan, duk abin da dai kuka tsatstsara in kika faɗa min sai in ga me ya kamata a yi. Yanzu zan wuce in je saboda mun yi magana da Usman da Auwal da Sabo Audi, duk mun yi magana da su, sun ce man za su yi wani zama. To ban san me za su tattauna a kai ba.
To shikenan, ba matsala, yanzu dai ka je ka same su, suna nan, na tabbatar sun zo suna jiran ka.
To shikenan, yanzu in kin shiga gidan ki gaida mana su ko?
Insha Allah za su.
Na gode, sai ki tafi mana.
Ka gaida gida.
Kuma so ya kama raina, daga kallo guda so ya canza min duka ra'ayina, kuma ya rusa tanadina, kai so kar ka kai ni rana.
Salamu alaikum. Yaya? Ina gajiya? Ya yara? Kuna lafiya? Wallahi lafiya lau. Ya yaushe za ka kawo matarka? Ƙarshen sati? To shi kenan yaya, Allah ya kawo ku lafiya. Zan gaya mishi ya ɗan fita. Wallahi muryar lafiya lau yaya. To shi kenan. Sai an jima.
Anti, na gama shara.
To Maryam, kin gama share ko ina? Shi kenan. Je gidan Lantana. Ce na ce ta baki cikon kuɗin nan don Allah, ba sai na zo da kaina. Ta baki wannan alƙawarin. Yau. Ki sauri Maryam, don Allah kar ki zauna. Kin ji ko?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ba gida. Lafiya lau, ya yi. Wallahi ai ɗaurin aure na ne kawo ma gobe in Allah ya
Bikinka? Kuma baka gane wani labai.
Kar ka damu, wallahi an wasu abubuwan da sun yi yawa.
Allah sanya alheri.
Wallahi yanzu ba ni ko da yau sai
Abinci babu ne?
A saboda sauri nake wallahi.
Allah sanya alheri. Insha Allah za mu maka.
Ashe ashe soyayya akan ta zance ina ma ban san ta ba, ban sanya take ba, bare nai nadama.
San gaskiya a soyayya akwai wuya a ganina, kuma juriya a soyayya na sa mutum ya yi suna. Yau babu ni ba soyayya kuma babu aure, ba auren ba, ba auren ba, ba auren ba.
Amu alaikum salam.
Ina wuni?
Yawa, lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya lau gida. Kai na tafa da ranar nan?
Wallahi ai tunda aka ce min kana nema na.
To.
Mafarin na ce to bari in hanzarta.
Eh to gaskiya. Yawa, san da zuwa.
Yawwa, sannu da zuwa.
Wani ma ina alwala ne zan je masallacin nan.
Eh, ni ma yanzu ne sallar shi ya sanya na ce bari in ƙara.
Na ji sun yi kira.
Wallahi tunani na ma ai kana masallacin ne.
Ina ai ban tafi ba tukuna, ka san gidan ne sai an sallame su tukuna. Ba a tafi haka nan ba ko ba haka ba?
Allah sarki, haka ne.
Yawa, ka san makasudin neman naka dama? Dama shawara ce. Yanzu ka gani kwanci tashi gashi har lokacin yanzu wai gobe ne na ɗaura auren.
Yi wallahi yanzu goben Allah ya kai mu kamar yanzu ma ina jin an ɗaura.
An ɗaura aure. To, ka san dai sha'ani na aure malam sai aure ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Zo mu zauna zo mu saɓa.
Haka.
Tsakanin harshe da harshe kun ji ma ana saɓa.
Gaskiya.
Haka ne a ce kaya ku ya yi haƙuri ko ba haka ba. Yau, su mata da gansu da su da ƙananan yara da suke. Duk girman mace malam sani. Kana ji na? Ka gani? Yanzu mace kake da ita kai ne yau ka faɗa gobe ka faɗa sai ka ji an canza wani abu. Tunda ka sanya sabon aure ne tare da gani duk wani abu dan Allah da wannan malam sani abin da nake so da kai ka yi haƙuri.
Insha Allah.
Kai kana nan ka goce nan ka fita wuni guda ba za ka dawo sai dare, kana neman wata abin da za ta ci ta rufa kanta asiri da 'ya'yanta, to ita kuma tana nan tana neman ta ma wani wata wata ma kenan. In kuma ka sami mai hankali ya ce to ai mijina mai hankali ne sai so kaza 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 da sauransu. Yawan kai ƙararrakin nan yau zuwa gida ba shi da amfani.
Gaskiya ne.
Kisa ga auren yana ta mutuwa.
Wallahi.
Wallahi gashi nan sai ka je nan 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 gani aure ya mutu. Wata ɗaya wata biyu. Haba ka zo ka yi wahala yanda rayuwar nan take yanzu tsaro garo da mai da yaji a samu ma a can.
Gaskiya ne.
To ina za ka ga haƙurin wannan sai ka yi haƙuri.
Mun gode Allah saka da
Tamkar ma hukunci aka kama gida yanzu ba. Zan gaya ma gaskiya. Sai ka yi haƙuri.
Na gode.
Allah muku albarka ka ji? Allah muku albarka.
Ni zan koma.
To To malam sa na gode.
Na gode.
A gaida mai gidan Yawwa zai ji ma tashi zan je masallaci ne.
Insha Allah.
Alaikum salam. Lafiya ne.
Lafiya.
Lafiya ƙalau.
A gida.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ya Khadija?
Lafiya ƙalau tana lafiya.
Ki ce dai lafiya ne ko?
Wallahi Allah lafiya ƙalau wallahi.
Lafiya ƙalau.
Kawai dai wallahi mun ɗan zo ne nan unguwar ɗaurin aure shi ne sai ta nan tunda ni ma dai a unguwar ina da iyaye.
Eh ƙwarai.
Bara na leƙo. Mu gaisa amma wallahi lafiya ƙalau ba abin da
Ƙalau ƙalau gidan.
Lafiya ƙalau ina gaggaishe ku. To yanzu ni zan koma.
Ta shigo mana mu gaisa.
Ai to ai saboda da akwai ko abokanai na. To shi kenan.
Yawwa, mai gida me za a baka?
Yauwa wannan naman a saka ƙwai bakwai a ciki sai a sa mana biredi guda ɗaya.
Kenan.
Eh shi kenan. Hello? Kai. Ni fa na ce ki yi haƙuri ga ni nan tafe. Daɗi na da ke gaugawa. Na ce maki ga ni nan tafe, ga ni nan tafe mana. Yanzu dai ki jira ni in zo kawai. Na fasa biyawa can ɗin da na ce zan biya. Kar ki damu mana. To na ji yana zuwa. To shi kenan. Jira ina zuwa. Jira ina zuwa. Bari in zo ga ni nan. Yau ba ni namba account na.
Ba
Eh, transfer.
Ta.
Alaikum.
Amu alaikum salam.
Ha, bacci kike ma kenan?
Wallahi na ɗan kishingiɗa kuma bacci ya fara ɗiba na.
Sarki. Gashi wannan, sai ki samu ki ɗan yi break. Wani ne da nama dai aka soya sai wannan sai da sauransu.
Ban gane ba, biredi?
To gani ne shi ya kamata a ce kin fara karyawa da safe ko?
Gaskiya Allah dai isa, naman gaskiya ba irin na jiya ba ne, na jiya idan ka ji ƙasusuwa, nama kamar ba nama ba. Ha.
Naman?
Naman mana, ko dan kai baka ci ba.
Kin san wajen wa na sayo shi? Wajen Ado mai nama fa na sayo shi.
Ai ko a gurin Idi ka siyo, gaskiya ka dinga kula da naman da zaka dinga siyowa. Wannan ƙasusuwa tarin su gaba ɗaya a ciki ba tsokar arziki.
Ba damuwa, yanzu dai ki haƙuri. Ki ci wannan.
Gaskiya ni ko a gida ban fi breakfast da bread ba gaskiya. Amma
Yanzu me kike so in siyo miki?
Ai kai matsala ta da kai. An aka ce ma ga abin da ake so ba shi kake kawowa ba. Don haka kawai ka bar wannan abun, kawai shi kenan. Kawai ka bar shi.
Yanzu bari in fita.
Ban gane bari ka fita ba. To ba inda za ka fita wallahi.
Wallahi na yi da na sanin aurenka.
Ai mara lafiyan nan yana nan yana ci gaba da karɓar magani.
Shekara 18 kenan.
Ita dai mutuwan nan ko a birni kake, idan ta zo za ta ɗauke ka.
Wannan fa raya sunna ce fa ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mun za ka ba da miliyan 10 ga duk wanda ya bayyana da yaran.
Gaskiya dai ni ma ba na son wannan tafiyar tashi.
No any information?
Akwai labari, inda labarin dai har yanzu dai muna cikin
Gaskiya ne gefen ne zuwa ne amai akan aikin da ɗan uwansa ya ba mu.
Yanzu Alhaji ne ce da ni in zo in neme ka. Akwai kwangilar da za a baka.
Fuska Biyu shiri ne da ya zo da ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban haushi. Lissafi ne wanda aka buga shi ba a lokacin da ya kamata a buga shi ba, lalan kuwa an buga shi ne a wajen da cakar ba ta aiki. Sun yi tunaninsu wajen sarrafa tunaninsu wajen buge illar da ake tunani ba lallai ya zama abin da suke tuni ba. Abin nan ne da ake kira ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka.
Over 2 weeks ɗana ya ɓata?
Ban taɓa tunanin zan ƙara ganin ka ba.
Kamfanin UAS Film Production Nigeria Limited sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye, musamman a shekarar 2024 da muka shiga, suka banje gwangwalinsu kuma suka baje kolinsu domin kawo muku shahararrun fina-finai, musamman ɗaya daga ciki wanda za su kawo muku a wannan shekara domin gwangwaje ku ku masu kallon mu da kuma bibiyar mu. Fuska Biyu.
Haka ƙanwarsa ta ɓata.
A wannan ai ba wani abu ba ne, ƙaramin aiki na ne.
Fuska Biyu. Shin an yi kisa a daidai lokacin da ake zargin wanda ya aikata ba kuma shi ya aikata ba? Sai dai a ina lalan yake, a ina lissafin yake, ta ya za a gane waye abin, waye kuma buga lissafin? Fuska Biyu.
In zan ƙarar da abin da na mallaka sai na nemo ko da gawar ɗana.
Dan Ali Tijjani bai mutu ba.
Fuska Biyu. Tabbas idan Allah ya ɗora maka kaddara, wato ɗaukar ta shine mafita a gare ka, domin cinye ta zai kawo maka sakamako mai kyau.
Gidan mai gari zan je. Ai ni ma gidan mai gari na nan zan je. Ta wannan marai ne Allah ita fa aka yi wa ciki.
Cime ciki, cime ciki.
Shirin Safwan Usman Abubakar, ɗaukar nauyin shirin Sani A. Kaita, mataimakin mai ba da umarni Usman Isa Musa, Khalifa Action, labari, tsarawa da kuma ba da umarni Usman A. Sa'id. Sai a subscribing a danna mana karawa a YouTube channel mai suna Usman A. Sa'ad TV.
Hasi, ina so in tambaye ka.
A shirye nake na amsa miki dukkan wata tambaya da zaki min, amma sai dai da sharadi.
Wani irin so kake min?
So kuma, ai ni ba na jin ina son ki.
Rai da so, rai da so, rai da so.
Ka kasa nasara a soyayyarka.
Ko kuma in ce kin kasa yin nasara ba?
Rai da so, rai da so, rai da so.
Kasim, ya daga ganina na ga ka ɓata rai sai ka ci kaga wata maƙiyarka.
Ai kin san mutumin naki in ya gan mu tare da ke abutan mu za ta iya samun tangarɗa.
Na yarda da ita. Ina yi mata so tsakani da Allah. Ashe kwata-kwata ba ni ba ne a zuciyarta.
Ban san waye Kasim ba.
Kasim ya kasance maraya ne.
Zuciyata ta kamu da son Kasim a lokacin da ban taɓa tunani ba.
Yusra, sallama na zobe.
Menene burinki tsakaninki soyayyarki da Kasim?
Burina na samu abin da zuciyata ke so, na kasance ni kaɗai a cikinta. Sai dai na fi son farin cikin wanda nake so fiye da nawa.
Dole sai kin salwantar da wani abu kafin ki nasara.
Me kake so in yi?
Ki yaƙi a kan rai da so.
Rai da so, rai da so. Oh, ƙauna ta shige jikina kuma soya kama raina, daga kallo guda soya canza min duka ra'ayina, kuma ya rusa tanadina, kai so kar ka kai ni rana. Ni so wallaba na yinsa don tsoron kar ya ɓata raina. Ba auren nake tunani ba, zaman yau din da kullum. Ba auren